Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar. Dama Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya taɓa yin magana akan ƙasar Iran da kuma Isra'il, kamar ya san wannan ranar za ta sake dawowa. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau mun tsakuro maku wani jawabi na murgayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ya taɓa yi kan rikicin da ke faruwa da ƙasar Iran da kuma Isra'il, inda ya ce, wai shin me ya hana Iran mallakar makamin nukiliya har yanzu ne? Ku dai saurari wani jawabi na Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin da ya yi, wanda kai ka ce yanzu ya yi wannan jawabin kan rikicin da ya sake ɓallewa tsakanin Iran da kuma Isra'il ɗin.
Wanda yasa Iran take bayar da magoya bayanta wanda suke tutiya da ita bata damu da su ba, suka ce saboda nukiliya ne. Ita tana iya ƙoƙarinta kada wani abu ya tashi bata mallaki makamin nukiliya ba, sai za su iya asaran kowa da kowa don ta cimma wannan buri, nukiliya, atomic bomb. To amma abin da muke cewa, Iran tana cikin, ita ma daula ce a miƙa, daula ce a miƙa, tsohuwar daula tun gabanin zuwan musulunci, da ta cikin super powers da ita da daula ta Rome. Amma ya aka yi a wannan zamani, tun daga wancan daula, tsohuwar daula irin ta Iran, a ce Pakistan ta mallaki makamin nukiliya, India ta mallaki makamin nukiliya, Isra'ila ta mallaki makamin nukiliya, dukkan Europe ma irin su Germany, irin su Faransa, irin su Ingila, Italy, duk suna da makamin nukiliya. Amma ce har zuwa yanzu nan wai Iran bata mallaki makamin nukiliya ba, har tana ba da magoya bayanta ana hallaka su, ta gagarin wani abu har zuwa yanzu. Ina fasahan da ake ce sun ci gaba? In dai wannan abu take don wai don ta samu damar mallakar makamin nukiliya ne har ake kashe ƴaƴanta, ba ta yin wani abu. Waɗannan dauloli da suka taso a bayan ta duk su mallaki makamin nukiliya. Kai, Gaddafi ma ya yi kusa ya mallaka, gigiye da bai shi ya ɗauki abun ya je ya kai wa Bush, ya kai wa Bush, Bush ya fito da alfahari. Ƙarshe kuma suka zo suka kashe shi. Saddam an zata yana da makamin nukiliya, ya zo ya buɗe ƙofa aka samu bai da shi, suka zo kashe shi, suka kashe shi. Duk wannan bai isa darasi wa mutane ba, bai isa darasi wa mutane ba. So gaskiyar magana, wannan hari da Iran ta kai Tel Aviv ko kuma ce ƙasar Isra'ila bai isa ba. Kuma don me ta sanar da Amerika? Wato ta sanar da ita kenan, ta sanar da Isra'ila ta ɗebe manya-manyan mutanenta. Kuma yanzu maganar da ake yi, Amerika tana ta kawo jirgin ruwanta babba da sojoji don ta musu barazana. Illa iyaka kawai gargaɗin da masana suke ma Amerika a ƙasarta, cewa wannan yaƙi zai iya bazuwa, zai iya yaɗuwa, kuma zai iya kawo tsadan man fetur, zai iya tsadan makamashi, saboda Iran za ta iya toshe wannan kafan da ake wucewa da shi ake kai musu, za ta iya toshe. Kai, yanzu ma maganar da ake, man fetur ya tashi da kusan dala 10 kowace ganga, saboda wannan faɗan zai iya yaɗuwa. To amma menene ra'ayin ƙasashen musulmi game da Iran ne kan ne? Me kuma a gani ku, me ra'ayin ƙasashen musulmi game da wannan abin da ake yi yanzu? Sauran ƙasashen musulmai irin su Saudi Arabia, irin su ƙasashen Laraba, Kuwait, Abu Dhabi da sauransu, su Masar, su Algeria, su Tunisia da sauran ƙasashen Larabawa, me kuke ganin, me fahimta su ga wannan faɗa da ake, gwagwarmaya da ake ne? Wa suke goyon baya? Wa suke supporting, Isra'ila ko Iran? Malam Sagiru, me kake gani?
Bambanci tsakanin al'ummomin cikin ƙasashen Larabawa, ra'ayinsu da
Da shugabanninsu, wannan kowa ya sani, iskiliya. Abin da Malam Sagiru ke cewa, akwai bambanci tsakanin ra'ayi na gama garin mutane da kuma shugabanni. Su shugabannin tsoron mulkin su kar ya gushe Amerika da Isra'ila, gaskiya ne.
Su kuma ayyuhan nasu ba suna tare da shi. Su sauran ƙasashen musulmai ko ayyuhan nasu suna ganin duk lalacewa dai gara Shi'a da Yahudanci. Ko ba ka ba ne? Duk tsiya da 'yan Shi'a da suka yi dai ai da ce musulmi ne suka yi. To amma Isra'ila fa, Isra'ila fa in galba suka ci za a ce kafirci ne ci galba kan menene? Musulunci. Ko da Iran din lalacacciyar ƙasa ce, in dai ta ci za a ce musulunci ci nasa akan me? Kafirci. To wannan yasa al'ummomi talakawa suke goyon bayan Iran da Hezbollah akan Isra'ila. An fahimci wannan? Wannan shine. Amma shugabanni kam a ƙasa suna tare da waɗancan, don suna ganin cewa Amerika in ta juya musu baya za ta iya ɗaukan daga cikin 'yan ƙasashensu su juya su. Suna ganin tsaron su ma kamar Amerika ne take ba su. Allah sauwaka. A daga cikin duniyar musulmi ta samu rarrabuwa, kuma munana aƙidu suka kawo wannan. Na sha gaya muku, munana aƙidu su suka raba mu, ko ba munana aƙidu ba ne? Da ƙungiyoyi su ne. Gashi abin har yayi tasiri, har kan musulmi ya rabu. Abokin gaban su ma na hakika ba su iya yakansa, ko ba gaba ne? Wasu ma suna goyon bayansa. Allah ya sauka. Mal na kana daga hannu. Bismillah.
Ana zargi.
Ana zargi Ismail Haniya
Makamin da aka yi amfani da shi wajen kai masa hari.
Makami da aka amfani da shi wajen kai masa hari daga cikin Iran ne mana, daga cikin Iran ne. Ai ba daga wata ƙasa ba ne, cikin Iran ne. A matsayinsa na baƙo, baƙonku, ku kasa ba shi security har a kai ga makami zai halaka shi a ɗakin da yake. Wannan akwai cin amana, akwai cin amana. Baƙonku. A nan na yi magana nake cewa Shi'a tana da tasiri a ƙungiyar Hamas, ko ba gaba dai? Har wasu kai mun sharri suka ce wai na ce ma duk Hamas ma gaba ɗayansu ma 'yan Shi'a ne. To duk Falasɗinawa suka ce wa na ce duk Falasɗinawa 'yan Shi'a ne. Wannan ƙarya kai bayan da na faɗa wata faɗan wannan magana. Amma abin da na faɗa har yanzu ina kai, Shi'a tana da tasiri a cikin.
To wannan kenan, kun dai ji jawabin marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin, inda shi ma ya ce duk lalacewa gwara musulmi ya goyi bayan Iran, domin kuwa su musulmai ne kawai dai Shi'ar da suka jingina da ita ne, amma su fa Isra'il duk Yahudawa ne. To kun dai ji matsayin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin kan ƙasar ta Iran da kuma Isra'il ɗin. Me za ku ce akan haka? Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.